وإذا قرئ القرآن فاستمعوا له وأنصتوا لعلكم ترحمون.
Wa iza quri'a alqur'anu fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Wa qala Allah subhanahu wa ta'ala, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. To shi Allah subhanahu wa ta'ala ya ce mu dinga neman tsari daga sharrin shaitan. Sannan kuma wa iza quri'a alqur'an, idan ka za karanta alqur'ani, faqra'u ma tayassara, saboda ka karanta abin da ya sauka daga cikin alqur'ani. To idan kuma an zo ana karatun alqur'ani a cikin jama'a ko ana wasu abubuwa wanda suka kasance, misali kama a makaranta ana karanta alqur'ani. To misali kaman in an zo misali wajen tafsiri ana tafsirin alqur'ani, kaman an zo misali wata sauka ce aka haɗa wasu ake so a yi ana karatun alqur'ani. To idan kuma wani ne ma ke karatun alqur'ani kusa da kai yana sallah, to saboda haka fastami'u lahu, ka tsaya ka ji. Sannan kuma akwai sharɗi, wa ansitu, lalle ba a so nan alqur'ani yana tashi kai kuma na kana magana. To shaidan ne shigo. Abin da ake so ka tsaya ka ji me Allah subhanahu wataala yake faɗi a cikin wannan ayoyi. To saboda haka sannan kuma shi alqur'ani yana daraja, sanda ake karatun alqur'ani rahama na sauka. To saboda haka mala'iku na zuwa wajen, saboda haka ka tsaya kai shiru, sannan kuma ka tsaya ka saurara ka ji me alqur'ani yake cewa. To duk wanda ya zama ana karatun alqur'ani ya tsaya yana saurare sannan kuma ya shiru, ma'ana ba dan ko ba la'allakum turhamuna, ko Allah ya muku rahama, saboda rahama ce ke sauka wajen karatun alqur'ani. Idan ku rahama ta sauka ka yi shiru kana saurare, to shikenan Allah subhanahu wataala zai maka rahama. To sai haka shine ake buƙata ya zama an zo wurare da dama mutane ya zama ana shiru ana nutsuwa akan alqur'ani, domin shi alqur'ani babu kamarsa. Domin Allah yana cewa bal huwa qur'anun majid fi lawhin mahfuz. Wannan alqur'ani mai girma ne. Saboda alqur'ani mai girma ne. Saboda aka aiko qur'ani na wajen saboda rasulun karim, innahu laqawlur rasulun karim. Saboda annabi sallallahu alaihi wasallam saboda shine rasulun karim, alqur'ani mai girma ne, aka aiko wajen wanda ke annabi mai girma wanda fa duk annabawa gaba ɗaya daraja wajen Allah. Saboda littafin sa alqur'ani ya fa dukkan littattafan annabawa gaba ɗaya, babu kamar alqur'ani. To saboda domin Allah yana cewa afala yatadabbaruna alqur'an, ba ku lura da alqur'ani ne? Walau kana min indi ghairillahi, da alqur'ani wani ne yi shi ba Allah ba, ma'ana ghairillahi a ce wani mala'ika ne ko wani rauhani ko wani aljani ko wani mutum yayi alqur'ani, lawajadu fihi ikhtilafan kasiran, da kun samu shirme da saɓani gaba ɗaya. To a shi alqur'ani ba haka yake ba, tanzilun min rabbil alamin, saukake daga halar zatin Allah. Saboda haka shine Allah subhanahu wataala ya ce ku shiru.
وقل رب أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون.
وقال الله سبحانه وتعالى أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وقل ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك ربي أن يحضرون. To shine Allah subhanahu wataala ya gaya ma annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Ma'ana shi annabi sallallahu alaihi wasallam ba ma shi ba, annabawa ma'asumuna an zambi wa nisyani, ba sa mantuwa, ba sa saban Allah. Amma wannan ilimi ne na balaga. Annabi a gaya ma, amma da mu ake isar sako. Sau shi Allah subhanahu wataala ya isa duk abin da ya gana ma ya gaya wa bawansa annabi sallallahu alaihi wasallam, domin ya ce alhamdulillahi allazi anzala ala abdihi alkitaba wa lam yaj'al lahu iwaja. So da bawan shi ne. To saboda haka wannan abu Allah subhanahu wataala da mu yake, amma sai aka yi shi akan annabi sallallahu alaihi wasallam. Idan ka ji Allah subhanahu wataala ya cewa wa wajadaka dalan fada, ba za ka saraka ba, ai ba da annabi ke da mu ake. Ilmul balaga ke, saboda ilimi ne wanda ake faɗi ma annabi, amma abin da ake da mu ake nufi. Yawa, saboda Allah subhanahu wataala wa wajadaka dalan, ya rasulullah ka same su batattu, fahada ka shirye su. Saka baka fasara akan annabi sallallahu alaihi wasallam. To shine ya zama Allah ce wa qul, ka ce rabbi Ubangiji, a'udhu bika min hamazati shayadi, ina neman tsari ma'ana daga sharrin ma'ana shidan. A'udhu bika min hamazati sharrin, ina neman tsari a wajenka daga fusga ma'ana ta shedanu na aljanu. Wa a'udhu bika, Ubangiji na neman tsari an yaduru kas halarto ina nake, domin sun halarto za su iya fusgaka akan aikin sa'a ma Allah, domin sun halarto wajenka Za su iya samun ka kana kan hanyar Allah su karkatar da kai. Saboda su shaidan aljanu, saboda shi yasa ake neman tsari da su. To suna shaɗin nan su ne awan wanda suke mataimaka shaidan. Shi shi ɗaya ne, amma yana da mataimaka wanda yake aikawa da lokacin sallah ta asuba zai tura su, ku je wanda ba su tashi ba a daddane su. Saboda ku je wanda suka tashi ku kan abubuwa iri daban-daban da za su taɓa samun saɓani wanda ba za ka ibada ba. Haka ya tura su lokacin sallah azhar, la'asar, magriba, duk haka yake shaidan. To ko dukkan aikin alheri. To saboda idan mutum yana neman a'uzi akan duk aiki ne, sai Allah ta'ala ya tabbatar da shi akan aiki, ya tsare ga sharrin shaidan gaba ɗaya.
Na'am. استحوذ عليهم الشيطان فأنساهم ذكر الله أولئك حزب الشيطان ألا إن حزب الشيطان هم الخاسرون.
وقال الله سبحانه وتعالى: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. استحوذ عليهم الشيطان فأنساهم ذكر الله أولئك حزب الشيطان ألا إن حزب الشيطان هم الخاسرون. To shine Allah subhanahu ta'ala ma'ana yake cewa istahwaza alaihim shaitan, ma'ana ku nemi tsari daga sharrin shaitan, domin shaitan ɗin nan yana da mataimaka wanda suke a ƙasansa, yana da rundunoni na shaidanu. Fa an sahu zikirillah, domin su yaran nasu yana aiken su ne domin su hana ku, su mantar da ku ambatan Ubangiji. Domin shi Allah subhanahu ta'ala yana so a ambace shi, ya ce: ya ayyuhal ladzina amanu uzkurullaha zikran kasiran, ku ambaci Allah ambato mewa. Sannan sallah ma, ma'ana idan ka zaka ce Allahu akbar, ambatan Allah ne. Idan zaka yi ruku, Allahu akbar, ambatan Allah ne. Idan zaka sujada kuma, tasbihan da ake, subhana rabbiyal ala, subhana rabbiyal, to duk ambatan Allah ne. To shi yasa suka fi ƙarfi lokacin sallah, su ga mutane sun hana su yin sallah, su shedan nan. To sannan kuma ambatan Allah da mai yawan da waye duk ambatan Allah ne. To sai zama gaba ɗaya su shaidanu abin da ba su kenan, domin idan mutum yana ambatan Allah zai samu rahama. Domin a ciki Allah ya ce inna Allah yuhibbu tawabina wa yuhibbul mutatahhirin. Allah yana son bayansa masu tuba, sannan kuma yana son bayansa masu tsarki. To shine kasance sai Allah ya ce fa an sa wa zikrillah ulaika hizbu shaitan, lalle wannan jama'a ce ta shaidan, lalle wannan runduna ne shaidan. Allah ce ala, ku saurara, waɗannan wanda suke hana ambatan Allah, ala, ku saurara, inna hizba shaitan, lalle rundunar shaitan, humul khasiruna, tababu ne. To dole suka hana shi ambatan Allah zai zama ya kasance da gare wajen su ne, mana sirrin jaye shi, shi ba ya zama ina cikin tababu a sararo. Allah subhanahu wa ta'ala ya kiyaye mu.
وكذلك جعلنا لكل نبي عدوا شياطين الإنس والجن يوحي بعضهم إلى بعض زخرف القول غرورا ولو شاء ربك ما فعلوه فذرهم وما يفترون.
وقال الله سبحانه وتعالى: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وكذلك جعلنا لكل نبي عدوا الشياطين الإنس والجن يوحي بعضهم إلى بعض زخرف القول غرورا ولو شاء ربك ما فعلوه فذرهم وما يفترون. Shine Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa su shaidanan nan da ake neman tsari da su da babban kwamandan su shine shaidan, a'udhu billahi minash shaitan, ake cewa a dinga neman tsari. To wa kazalika, haka, ja'alna li kulli nabiyyin, kowane annabi idan mun aike shi gari ya je da isar da sako, ya gaya mutane abin da Allah ya ce shi ne gaskiya, wannan abu da suke yin ƙarya ne. To ya kasance aduwar shayaɗiyar insuwar jini, ma'ana za ga cewa sai ya samu maƙiya a cikin mutane, ya samu maƙiya a cikin aljanu. Ma'ana shaiɗanin mutane za su dinga ƙin abin da ya zo da shi, sannan kuma shaiɗanin aljanu za su ƙin abin da ya zo da shi. To shine Allah ya ce domin waɗannan shaiɗanin mutane da shaiɗanin aljanu, ma'ana suna, ma'ana a haɗe suke, a haɗe suke gaba ɗaya. To shine Allah ya ce yuhi ba'adu ila ba'rin zukrufal qawli guda, shaiɗanin aljanu suna ma shaiɗanin mutane wahayi a cikin ruhunsu, ma'ana suna musu ruhi domin su je ma'ana su kangar da yan uwansu mutane. Idan mutum yana hanya Allah da wani ya ce kaza kaza, ai wannan kaza kaza, ya ƙawata mai wasu abubuwa, to wannan magana ya faɗi mai za ta kangarar da shi da kabin Allah, Sai ya ji wannan abin zuciya ta karɓa, ma'ana maganganun da ya faɗa sun samu karɓuwa a zuciya. To sai ya zama kenan sai kangara da shi. To amma wanda Allah ta'ala ya shirya, ko da shaidanin mutum ya zo ya ga masa cewa kawai sai ya zama zuciyarka ba ta yadda ba, zuncen misali ba zai ƙawata a zuciyarka ba, zai karɓa ka bi. To shine ya zama ci Allah ya ce maganganun su na shaidani da aljanu lalle suna batar da mutane, zukurfin kauli guda, suna ƙawata ma waɗanda suke sabata, ma'ana zuciya ta karɓi magana. To amma walau sha rabbuka ma fa'alu fa zama mai taru. To da Ubangiji ya so sai ya zama ba aikata hakan ba. To saboda fazarhum wa ma yatarun, saboda ka ƙyale su. Saboda idan misali ya zama shi annabi da aka aika zai zama duk abubuwan da yake ji a wajen mutanen, a ce ai sun ce kaza, wani ma ya ce da kaza, da abubuwan da suke gaya masa cewa ko za su kashe shi ko za su biya, ko kuma kamar annabi Nuhu alaihi salam, saboda su yi mai duka, duk irin wani abu, ko kuma a ce ai sun ce kaza, duk irin abin da su faɗa akan da sauran, to ka ƙyale su. Sai ya zama dukkan wani abu dama daga Allah ne, kai tunda ka san kana kan gaskiya ne, to ba wani abu wanda zai zama ya damu mutum. To saboda haka Allah subhanahu wataala ya damu da samu daga cikin bayan sai da du albarkacin rasula. Allah ka sa cikin bayan ka waɗanda shaidan ba zai halaka ba.
Amin.
Albarkacin rasula sallallahu alaihi wasallam.
Sallam.